Babu rami mai ka. To amma ka san ko me yasa har yanzu dukkanin labarin da mutane suka saurara a kafar yaɗa labarai ta rediyo ko kuma talabijin suke yarda da shi 100%? To amma menene ya saka? Idan kai ka ga labari a kafar sada zumunta ta Facebook ko kuma ta Twitter, wadda yanzu aka fi sani da X, baka yarda da labarin? Ko so kake ka ce min a shafukan sada zumunta na Facebook da Twitter da fari an fara yaɗa labaran ƙarya da ƙanzon kurege ne a shafukan? Hakan ma za ta iya kasancewa. To amma dai kuma menene ya faru? Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Da fari a wannan bidiyon na zo da wasu hanyoyi guda 10 da za ka bi domin tabbatar da sahihancin labari. Ma'ana, labarin na ƙarya ne ko na gaskiya ne. Mu fara da na 10. Ga wasu shafuka da ya kamata ka bi domin gano labarai na gaskiya ne ko na ƙarya ne. Za ka iya bibiyan shafukan jaridu da ke ƙarƙashin kamfanin Image Merchant Nigeria Limited da suka haɗar da PR Nigeria, Politics Digest, Emergency Digest da kuma sauran jaridu waɗanda ke ƙarƙashin wannan kamfani. Bincikar sahihancin hoto. Ka san kuwa da cewa akan yi amfani da hoto a shafin da aka wallafa labari domin ɗauke hankalin al'umma ko kuma sauya fasalin labari ko kuma a sauka daga kan gaskiyar labarin? Haka tana faruwa. Ga wani misali. Daga baya, shi wannan wanda aka sa wannan hoton nashi ya fito ya ƙaryata labarin. Raha ko barkwanci. Ka san ko da cewa akwai shafuka da dama da aka tanade su domin yin labarai na barkwanci da dariya domin nishaɗantar da al'umma? Ta iya yiwuwa ka je shafin ka ga labari an ce wane ya ce kaza. Tana iya yiwuwa an haɗa labarin ne a salon nan na ban dariya ko kuma mu ce raha. A kiyaye. Son zuciya. Eh, ina nufin son zuciya. Kowannenmu yana da son kai. Kuma zai so a ce ya samu labarin da zai kare martabar inda yake da buƙata ko inda yake da muradi ko inda yake karewa. Tabbas duk lokacin da za ka karanta labari sai ka yi ƙoƙarin kauda tunaninka daga son zuciyarka, ka tabbatar da cewa kana neman labari na gaskiya ne a wannan shafin na sada zumunta. Mu je comment section. Comment section yana da tasirin gaske. Eh, kai ma na san ka sani. Wasu kan je comment section domin su yi dariya. Wasu kan je comment section domin su ci mutuncin wanda ya wallafa labari. Wasu kan je comment section domin su ga me yake faruwa ba don su yi magana ba. Amma dai a comment section akan ɗauki hayar wasu domin su je su bayyana ra'ayin wanda ya tura su. La'alla labarin da aka kawo labari ne na gaskiya, amma saboda ya ci karo da muradi na mai gidansu ko kuma wanda suke kariya ko wanda suke ƙauna, za su je ƙasar rubutun su ƙaryata labarin. A kiyaye da irin waɗannan. Daga na biyar zuwa na ɗaya. A bi mu a bidiyo na gaba domin jin wace hanya ake bi domin tantance labaran ƙarya da ƙanzon kurege. Amma kada ku manta, za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, YouTube har ma da TikTok. Ko kuma ku je shafin PR Najeriya domin samun sahihan labarai, ingantattun labarai, labaran da babu sofa ne na ƙarya a cikinsu.